Eagle 24, garkuwar al'umma.
ECOWAS za ta samar da kuɗin bai ɗaya a shekara ta 2027. Gobara ta ƙona kayayyakin miliyoyin naira a jihar Neja. Ƙungiyar da ke damuwa da damuwar arewacin ƙasar nan ta nuna ƙin goyon bayanta akan 'yan sandan jihohi. Bankin Duniya da gwamnatin Najeriya za su kashe dala biliyan 60 domin inganta hanyoyin karkara. Daga ƙetare, an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Eagle. Yau muna Laraba 18 ga watan Disamba shekara ta 2024, wanda ya daidai da 16 ga watan Jimada Sani shekara ta 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Zainab Usman Abdullahi. Ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin yankin Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ƙara zabura domin tabbatar da kuɗi na bai ɗaya tsakanin ƙasashenta mai suna ECO. Ƙasashen ƙungiyar sun cimma wannan yarjejeniyar ce a babban taron da suka yi a karo na 66 a Abuja. Asali ƙasashen ƙungiyar sun ɗauki haramar ƙaddamar da kuɗi ne a shekarar 2024, amma annobar COVID-19 ta kawo tsaiko, inda yanzu suka yanke shawarar ƙaddamar da kuɗi a shekarar 2027, kamar yadda Channels ta rawaito. Ƙungiyar ta ce kuɗin na bai ɗaya zai taimaka wajen inganta harkokin kasuwanci da tattalin arzikin ƙasashen. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya aika da saƙonsa na jaje zuwa ga mazauna da masu shaguna da annobar gobara ta faɗa musu a kusa da tashar hukumar sufuri ta jihar da ke Minna. Tashar Channels ta rawaito gwamnan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da sakataren watsa labaransa Boliga Ibrahim ya fitar, inda ya ce annoba ce gobara, amma yana jajanta musu. Ya kuma yi kira ga waɗanda lamarin ya shafa su karɓi ƙaddara, wanda a cewarsa hakan zai sa Allah ya mayar musu da alkhairi. Ya ƙara da cewa yawaitar gobara musamman a yankin na Minna abin tashin hankali ne, wanda hakan ya sa ya kira ga hukumomi da abin ya shafa da su wayar da kan al'umma, sannan ya ce gwamnatinsa za ta tallafa domin rage musu raɗaɗi. A nan kuma ƙungiyar Northern Concerned Citizens Initiative, ma'ana ƙungiyar da ke nuna damuwa da damuwar arewacin ƙasar nan, sun nuna ƙin amincewarsu da samar da 'yan sandan jihohi. A ta bakin babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar, Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi, shine ya bayyana hakan a cikin ganawarsa da manema labarai dangane da wannan al'amarin. Ga dai ci gaban bayani daga bakin Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi.
Sunana Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi, babban jami'in gudanarwa na Northern Concern Solidarity Initiative, kuma tsohon sakatare janar na ƙungiyar zauren gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya. Magana ce akan 'yan sandan jihohi. Abinda muka zauna muka yi meeting akan maganan 'yan sandan jihohi, wanda muka yi meeting on the 15 December din 2024, wanda muka fidda matsaya, shi sa yau muke gana da manema labarai 17 ga watan Disamba 2024. Mu ba ma goyon bayan maganan 'yan sandan jihohi don saboda ba zai haifar wa ƙasa ɗa mai ido ba, kuma ba zai haifar wa al'umma ƙasa ɗa mai ido ba. Saboda gwamnatin nan da suke yunkuri magana 'yan sandan jihohi suna yi ne don biyan muradin kansu ko kuma yin wata abu da 'yan sandan jihohi wanda ba zai haifar wa wannan jihohin ɗa mai ido ba. Ba abin da suka rasa ƙarƙashin 'yan sandan gwamnatin tarayya. Duk wani gudunmawa da 'yan sandan gwamnatin tarayya suna ba su. Kuma still 'yan sandan gwamnatin tarayya su suke tsare rayukansu, suke fita da su duk inda za su je. Ina ganin da wani ƙalubale bai kamata ce wanda ke tsare rayuwa aka bukatan shi ba, tunda ba mu taba jin an ce wa'insu group na jami'an tsaro sun wani attacking wanda suke tsaro ba. Bai faru a ƙasar, kuma ba ma jin zai faru. Tun daga ba I see no reason why da za ce sai an yi 'yan sandan jihohi. 'Yan sandan jihohi 'yan sanda ne za su tsaya suna bin umarnin gwamna, ko kuma suna bin 'yan barandan gwamna, ko kuma suna amfani gwamnati suna amfani da wa'innan su zama wa abokan siyasan su threat, suna musguna abokan siyasa da suke hulɗa da su. Jan hankali da musu, muna nuna musu cewa wannan abin ba zai haifar wa ƙasa ɗa mai ido ba. Inda wani shawara da ya kamata su yi, akwai 'yan sandan sarauniya wanda ake su constable, wanda kowace jiha akwai, kuma gwamnati su suke ba da dama zaman su dani kwamishin 'yan sanda a tabbatar da wayannan 'yan sandan constable din, wato 'yan sandan sarauniya. Me zai hana su yi wa 'yan sandan sarauniya albashi? Tunda sai su zo na dani commissioner of police suka to a 'yan sandan sarauniya nawa ne muke da shi a kowace jiha? A jiha ta, for instance, bari baka misali, ni da nake a nan Kano, sai shi gwamna ya zo da shi CP ya ga cewa to me ya kamata mu yi? A ya kamata at least mu ga 'yan sandan sarauniya mutum nawa ne, mu kuma gwamnatin Kano za mu dinga ba su albashi wanda zai taimaka wa rayuwarsu. Kuma ya kamata su gwamnoni su inganta wa jami'an tsaro ne abubuwan gudanar da rayuwarsu, motocin hawa, abubuwa da ya danganci mu'amalar rayuwarsu a office office ɗinsu, division division ɗinsu, a ƙayita Da kuma area command, a ƙayata shi, a sa musu abubuwan more rayuwa da kuma abubuwan da zai inganta rayuwarsu, wanda za a samun tsaron, da kuma irin na'ura na CCTV wanda zai taimakawa tsaro a jihohin. Mu nan Kano mun san muna da CCTV wanda suke wajen gari, kuma muna godewa gwamnatin da suka yi tun daga baya har yanzu, muna musu godiya kan wannan. Amma ya kamata su janye maganar 'yan sandan jihohin nan, ba zai yi amfani ba ƙwarai da gaske. Don saboda zan ba da misali da wani tsohon gwamna na Kaduna wanda lokacin shi ya jajirce sai 'yan sandan jihohi. To kuma yanzu baya gwamna, da ma shigo Kaduna wallahi sai ya gare shi. Duk gwamnan da ya tsaya ya asasa 'yan sandan jihohi, ƙananan ka dai shekara 4 ne ko 8 kai ka tafi, kuma 'yan sandan jihohi su za su hana ka shigo wannan jihar. To me amfanin shi? Ga ku tsaya ku yi hudda da 'yan sandan federal government da gwamnatin tarayya, a haɗa kai a inganta tsaron, a samu kayayyakin aiki wanda za a taimaki rayuwar al'umma, wanda kuma za a daƙile duk wani shiri da ake tunani na wani ɓata gari ko 'yan ta'adda wanda za su zo a magance shi. Amma in dai ba haka ba ne kake tunani, to gaskiya sai dai ka 'yan sandan jihohi saboda cin zarafin 'yan adawa kuma cin zarafin wa'yansu mutane kake gani su hana ka rawan gaban hantsi a jiha. Dalilin mu na wannan abin shine mu arewacin Najeriya muna tare da matsaloli da dama. Muna da matsala na incident na Boko Haram farko, muka zo muka samu bandits, abubuwa da yawa. To ka zo ka kawo 'yan sandan jihohi, za su zo a daɗa samun rigingimu kuma da dama. Amma ka tsaya ka inganta haƙoƙin 'yan sandan gwamnatin tarayya, aka ba su makamai suka ci gaba da tackling wayannan issue na wani ɓata gari da muke sun, tun Allah ya da za a samu nasara. Ni ina jan hankali ga gwamnoni, shawara muke ba su, amma sun ga za su iya yi su je su yi. Wannan mu ba ruwanmu a ciki, mu ƙungiyoyi ne wanda muke tunanin mu'amala da kowane mutum, amma shawara muke ba su. Kuma 'yan majalisar tarayya su sani wannan abin, su masu tsaye su jajirce su yi kallon abin nan a cikin tsanaki, su ga wannan abin ba shi da wani fa'ida ga rayuwar kowane al'umma. Gaskiya saboda Allah, mu a iya nazarin mu da kuma iya binciken mu da kuma iya tattaunawa da muka yi da muke ji da masana, da kuma tun a baya da aka yi ta tun lokacin shugaba Buhari abin bai tabbata ba, muke ta jin yadda masana suke kawo illolin abin wanda zai haifar wa wannan yankin, kuma zai zo ya kawo matsala. Misali, za a ga a yanzu 'yan sandan federal government in suka raka wani shugaba zuwa wata jiha, za ga ai dukkan su 'yan sandan federal government ne. To za a samu matsala da 'yan sandan wannan jiha suka je wani za a iya samun matsala, a ne za ta iya shiga tsakanin su a samu rudani, kaga har a zuwa kuma ana rigima tsakanin jami'an tsaro da jami'an tsaro, wanda kaga ba a fata kuma wanda bai da kyau. To ina ganin gaskiya saboda Allah, gwamnoni su yi karatun ta natsu, su duba su ga halin da ƙasar nan ke ciki na yunwa da fatara da talauci, kuma su duba halin da al'umma ke ciki, suna mutuwa da yunwa. Ya kamata su yi wani abin da zai taimaki rayuwarsu ne, ba wannan maganar sandan jihohi ba zai amfani da ƙasa komai ba, kuma ba zai amfani da su komai ba. Za ka asasa abu ne a ƙarshe kuma ka zo ya zama kan matsala a rayuwarka bayan baka gwamnati. Muna gode wa kowace ƙungiya da take da tunanin yin mu'amala da yankin arewa da kuma taimakawa yankin arewa, kuma muna daɗa sa ƙungiyoyin nan a gaba da addu'a, Ubangijin Allah ya taimake mu, da kuma kafafen yaɗa labarai, musamman wannan Eagle 24 da suke taimaka mana a dukkan lokaci da muka buƙaci tattauna da su, ko mu zo ko su zo, ko kuma mu yi program a ko'ina, Allah kuma ya haɗa mu da su. Muna musu addu'a Ubangiji da fatan alheri, Allah ya ɗaukaka wannan Eagle 24 da kuma shi mai gurin, Allah ya daɗa taimakon shi, Allah ya masa tsawon mai amfani, su kuma Allah ya ba su ƙwarin gwiwan ci gaba da riƙe wannan amana, kuma Allah ya daɗa haskaka wannan gidan saboda ta zama mana fitila a arewacin Najeriya. A ƙarshe ina yau ko da fatan alheri, Allah ya taimake mu.
To da fatan Allah ya kawo mafita. Kuna sauraron labaran ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Za kuma ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a nambar mu ta WhatsApp 09012539326, ko ku kira mu kai tsaye a 07037858188. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya sun kasafta dala biliyan 600 domin faɗaɗa hanyoyin karkara a ƙarƙashin zagaye na biyu na Rural Access and Agricultural Marketing Project. Minista a ma'aikatar noma da samar da abinci, Sabiu Aliyu Abdullahi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya yi a Abuja, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ya ce tsarin kashe kuɗin zai ƙunshi dala biliyan 500 da Bankin Duniya zai bayar, sai kuma gwamnatin tarayya da za su haɗa dala miliyan 100. Ya ce inganta hanyoyin zai taimaka wajen sauƙaƙa kai amfanin gona kasuwanni da inganta tattalin arziki. Yanzu kuma bara mu tsallaka zuwa ƙetare.
Tun bayan tsaikon da aka samu na watanni, alamu sun nuna Isra'ila da Hamas za su cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Wani babban jami'in kwamitin yankin Falasɗin mai aikin kwamitin sulhu ya bayyana wa BBC cewa ana matakin ƙarshe-ƙarshe ne a tattaunawa. Ministan tsaron Isra'ila, Israel Katz, shi ma ya ce lallai tattaunawa ta yi nisa. A cikin 'yan makonnin da ake ciki, Amurka da Qatar sun koma teburin jagorantar sulhu, inda suka bayyana shirinsu na kawo ƙarshen yaƙin wanda ya kwashe wata 14 ana gwabzawa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin 'yan uwa da abokan aiki, sai editan da ya tace labaran, Abdu Ado Ƙofar Na'isa. Ni da na karanto, Zainab Usman Abdullahi. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum.
To bismillah, yau muna ina zuwa.